Sai kuma ga Nana an kutso da Nana cikin wannan shirin. Ita kuma ta kira Umar Hashim, wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa ganewa. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kauɗin baki ba fi mu. Shi kuma Umar Hashim kawai ya ce mata a'a, ni fa yanzu ban gane da wa nake magana ba, amma da ce zaki mun cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotona ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda nake magana, wato ni ce Nana. Sai ga magana dai suna auku makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa tana jiji da kai, kuma tana da in mutum zai mata biyayya za ta bashi duk abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana munafiki da ɓarawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane ukun nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗe bakin ta gwada ce dai ta kore su. Su suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da su bayan wannan. Ta ce ita ina, duk wanda ta kama da laifin sata daman kora ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ba. Ita dai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin asalin MD na farko, suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan, ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawowa baya, na riga na kore, shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe. Bayan ya ce ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zurma Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi da bashi wasu 'yan kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa ya ce na zan ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a'a, ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a'a, na san dai duk da haka dai ake ce kike da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai, in kana so to. Ya ce a shi ya ƙi naira, ai dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa, aiki wannan aiki za ka mana. Amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi. Kuma wannan aiki kowa kamar yadda kuka sani a kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe bakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba kyautar leshi ko atamfa. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta wanda ka san shirin mugunta ake. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya. Mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu da ku a kashi na huɗu. Idan wannan shi ne zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka danna subscribe, sannan kai liking, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba. Barkan mu sake kasancewa da wani lokacin mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Izzar So Asalin Rigima. Wato bayan Hajiya Nafisa ta fasa korar Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai aka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim, gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ƙi bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti 5. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a kore shi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro, idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai bi ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita. Amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba, ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To Sai kuma ga Nana Kutso da Nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa ganewa. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kauɗin baki ba fi mu. Shi kuma Umar Hashim kawai ya ce mata a'a, ni fa har yanzu ban gane da wa nake magana ba, amma da ce zaki mun cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotona ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda nake magana, wato ni ce Nana. Sai ga magana dai suna auka makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa tana jiji da kai, kuma tana da in mutum zai mata biyayya za ta bashi duk abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana munafiki da ɓarawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane ukun nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗar bakin ta gwada ce ta kore su. Su suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da su bayan wannan. Ta ce ita ina duk wanda ta kama da laifin sata daman kora ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ba. Ita dai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin asalin MD na farko, suka ce MD ka sa baki. MD ya ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawowa baya, na riga na kore shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe. Bayan ya je ya ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zurma Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi ya ba shi wasu 'yan kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa ya ce na jan ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a'a, ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a'a, na san dai duk da haka dai ake ce kike da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai, in kana so to. Ya ce a shi yaƙi naira, ai dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki wannan aiki za ka mana. Amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi. Kuma wannan aiki kowa kamar yadda kuka sani ai akan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe bakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba kyautar leshi ko atamfa. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta wanda ka san shirin mugunta ake. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya. Mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu ku a kashi na huɗu. Idan wannan shi ne zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka subscribe, sannan kai liking, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba. Barkan mu sake kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Izzar So Asalin Rigima. Wato bayan Hajiya Nafisa ta fasa korar Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai aka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim, gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ƙi bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti 5. Shi kuma buɗe bakin Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a kore shi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro, idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai bi ba. Kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita. Amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba, ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To Sai kuma ga Nana Kutso da Nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa ganewa. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kauɗin baki ba fi mu. Shi kuma Umar Hashim kawai ya ce mata a'a, ni fa har yanzu ban gane da wa nake magana ba, amma da ce zaki mun cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotona ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda nake magana, wato ni ce Nana. Sai ga magana dai suna auka makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa tana jiji da kai, kuma tana da in mutum zai mata biyayya za ta bashi duk abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana munafiki da ɓarawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane ukun nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗe bakin ta gwada ce ta kore su. Sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da su bayan wannan. Ta ce ita ina duk wanda ta kama da laifin sata daman kora ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ba. Ita dai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin asalin MD na farko, suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawowa baya, na riga na kore shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe. Bayan ya je ya ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zurma Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi da bashi wasu 'yan kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa ya ce na ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a'a, ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a'a, na san dai duk da haka dai ake ce kike da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai, in kana so to. Ya ce a shi ya ƙi naira, ai dama shi aiki yake wa naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana. Amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi. Kuma wannan aiki kowa kamar yadda kuka sani a kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe bakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba kyautar leshi ko atamfa. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta wanda ka san shirin mugunta ake. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya. Mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu da ku a kashi na huɗu. Idan wannan shi ne zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka subscribe, sannan kai liking, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba. Barkan mu sake kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Izzar So Asalin Rigima. Wato bayan Hajiya Nafisa ta fasa korar Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai aka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim, gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ƙi bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti 5. Shi kuma buɗe bakin Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a kore shi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro, idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai bi ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita. Amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba, ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To Sai kuma ga Nana Kutso da Nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kauɗin baki ba fi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a'a, ni fa har yanzu ban gane da wa nake magana ba, amma da ce zaki mun cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotona ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda nake magana, wato ni ce Nana. Sai ga magana dai suna auku makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa tana jiji da kai, kuma tana da in mutum zai mata biyayya za ta bashi duk abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana munafikin da ɓarawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane ukun nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗar bakin ta gwada ce ta kore su. Sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da su bayan wannan. Ta ce ita ina duk wanda ta kama da laifin sata da mun kora ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ta ba. Ita dai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko, suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawowa baya, na riga na koya shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe. Bayan ya je ya ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zurma Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi ya ba shi wasu 'yan kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa ya ce na ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a'a, ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a'a, na san dai duk da haka dai ake ce kike da hannu a in komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai, in kana so to. Ya ce a shi ya ƙi naira, ai dama shi aiki yake wa naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana. Amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi. Kuma wannan aiki kowa kamar yadda kuka sani ai akan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe bakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba kyautar leshi ko atamfa. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya. Mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu ku a kashi na huɗu. Idan wannan shi ne zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka subscribe, sannan kai liking, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba. Barkan mu sake kasancewa da wani lokacin mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Izzar So Asalin Rigima. Wato bayan Hajiya Nafisa ta fasa korar Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai aka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim, gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ƙi bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti 5. Shi kuma buɗe bakin Umar Hashim kawai sai ce mai shi baya jin tsoron a kore shi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro, idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai bi ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita. Amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba, ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To Sai kuma ga Nana Kutso da Nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kauɗin baki ba fi mu. Shi kuma Umar Hashim kawai ya ce mata a'a, ni fa har yanzu ban gane da wa nake magana ba, amma da ce zaki mun cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotona ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda nake magana, wato ni ce Nana. Sai ga magana dai suna auku makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa tana jiji da kai, kuma tana da in mutum zai mata biyayya za ta bashi duk abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana munafikin da ɓarawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane ukun nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗar bakin ta gwada ce ta kore su. Sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da su bayan wannan. Ta ce ita ina duk wanda ta kama da laifin sata da mun kora ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ta ba. Ita dai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko, suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawowa baya, na riga na koya shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe. Bayan ya je ya ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zurma Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi da bashi wasu 'yan kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa ya ce na ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a'a, ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a'a, na san dai duk da haka dai ake ce kike da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai, in kana so to. Ya ce a shi ya ƙi naira, ai dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki wannan aiki za ka mana. Amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi. Kuma wannan aiki kowa kamar yadda kuka sani ai akan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe bakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba kyautar leshi ko atamfa. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta wanda ka san shirin mugunta ake. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya. Mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu ku a kashi na huɗu. Idan wannan shi ne zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka subscribe, sannan kai liking, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba. Barkan mu sake kasancewa da wani lokacin mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Izzar So Asalin Rigima. Wato bayan Hajiya Nafisa ta fasa korar Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai aka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim, gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ƙi bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti 5. Shi kuma buɗe bakin Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a kore shi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro, idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai bi ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba. To wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To Kuma ga Nana Kutso da Nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kauɗin baki ka fi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a'a, ni fa har yanzu ban gane da wa nake magana ba, amma da ce zaki mun cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotona ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda nake magana, wato ni ce Nana. Sai ga magana dai sannan kuma kan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa tana jiji da kai, kuma tana da in mutum zai mata biyayya za ta bashi duk abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana munafiki da ɓarawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane ukun nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗe bakin ta gwada ce dai ta kore su. Sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da su bayan wannan. Ta ce ita ina duk wanda ta kama da laifin sata daman kora ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ba. Sai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko, suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawowa baya, na riga na koya shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe. Bayan ya ce ya ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zurma Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi da bashi wasu 'yan kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa ya ce na ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a'a, ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a'a, na san dai duk da haka dai ake ce kike da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai, in kana so to. Ya ce a shi ya ƙi naira, ai dama shi aiki yake wa naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki wannan aiki za ka mana. Amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi. Kuma wannan aiki kowa kamar yadda kuka sani a kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe bakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba kyautar leshi ko atamfa. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta wanda ka san shirin mugunta ake. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya. Mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu da ku a kashi na huɗu. Idan wannan shi ne zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka danna subscribe, sannan kai liking, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba. Barkan mu sake kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Izzar So Asalin Rigima. Wato bayan Hajiya Nafisa ta fasa korar Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai aka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim, gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ƙi bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti 5. Shi kuma buɗe bakin Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro, idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai bi ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To Sai kuma ga Nana Kutso da Nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kauɗin baki ka fi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a'a, ni fa har yanzu ban gane da wa nake magana ba, amma da ce zaki mun cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotona ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda nake magana, wato ni ce Nana. Sai ga magana dai sannan kuma kan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa tana jiji da kai, kuma tana da in mutum zai mata biyayya za ta bashi duk abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana munafikin da ɓarawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane ukun nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗe bakin ta gwada ce ta kore su. Sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da su bayan wannan. Ta ce ita ina duk wanda ta kama da laifin sata da mun kora ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ta ba. Ita dai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko, suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawowa baya, na riga na koya shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe. Bayan ya ce ya ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zurma Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi ya ba shi wasu 'yan kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa ya ce na ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a'a, ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a'a, na san dai duk da haka dai ake ce kike da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai, in kana so to. Ya ce a shi ya ƙi naira, ai dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki wannan aiki za ka mana. Amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi. Kuma wannan aiki kowa kamar yadda kuka sani a kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe bakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba kyautar leshi ko atamfa. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya. Mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu da ku a kashi na huɗu. Idan wannan shi ne zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka subscribe, sannan kai liking, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba. Barkan mu sai kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Izzar So Asalin Rigima. Wato bayan Hajiya Nafisa ta fasa korar Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai aka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim, gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ƙi bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti 5. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce mai shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro, idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai bi ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba. To wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To Sai kuma ga Nana Kutso da Nana cikin wannan shirin. Ita kuma ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kawaɗin baki ba fi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a'a, ni fa har yanzu ban gane da wa nake magana ba, amma da ce zaki mun cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotona ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda nake magana, wato ni ce Nana. Sai ga magana dai suna auka makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa tana jiji da kai, kuma tana da in mutum zai mata biyayya za ta bashi duk abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana munafikin da ɓarawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane ukun nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗe bakin ta gwada ce dai ta kore su. Sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da su bayan wannan. Ta ce ita ina duk wanda ta kama da laifin sata daman kora ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ta ba. Ita dai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko, suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawowa baya, na riga na koya shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe. Bayan ya ce ya ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zurma Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi ya ba shi wasu 'yan kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa ya ce na ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a'a, ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a'a, na san dai duk da haka dai ake ce kike da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai, in kana so to. Ya ce a shi ya ƙi naira, ai dama shi aiki yake wa naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki wannan aiki za ka mana. Amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi. Kuma wannan aiki kowa kamar yadda kuka sani a kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe bakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba kyautar leshi ko atamfa. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya. Mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu.